الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen fitintinu, ya kawo mana dama ta riƙo da babban sababi na kawar da ta'addanci da yake faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ta'ala muna roƙon shi ya azurta mu da aminci wanzazze wanda za mu samu daman bauta masa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, mu yi tafiye-tafiye a cikin aminci da ya bamu. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da aminci, ya bamu aminci, ya kare mu daga sharrin masharranta. ‘Yan uwa musulmai, wato duk lokacin da fitina ta faru a cikin al'umma, to ana samun abubuwa da yawa wanda kowa zai kawo maka abu daga ƙwaƙwalwarsa ya ce maka wannan abun shine mafita, ba tare da ma ya duba wannan abun wai ya ci karo da addininsa ko bai ci karo da addininsa ba. A farko ma ba zai ma tambayi kanshi ba, wai wannan matsalar da yake cikin a addininsa wannan matsalar tana da mafita ne ko ba ta da shi. Sai ya daka tsalle ya duba kawai abin da 'yan duniya suke yi, ya ga cewa shi ma wannan abin shi zai yi ya sama mai mafita. Na farko, ga wasu abubuwa guda huɗu da suke yawo a bakin mutane wanda kowa yana ganin cewa wannan shine kawai za a yi ya sama wa al'ummar Najeriya mafita. Wasu su ce maka a sulhu kawai za a yi da 'yan ta'adda, in ba sulhu ba babu abin da za a yi a samu mafita da su saboda sun fi ƙarfin kowa. Haka wasu suke faɗa, wai kuma su malamai ne na addini. Wannan kawai ka ɗauke su a matsayin 'yan kwangila. Wannan ka ɗauke su a matsayin 'yan kwangila, kuma suna ƙoƙari su dage wai sai sun sama wa irin wannan sulhu ɗin gurbi a cikin shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa'annan 'yan ta'adda ɗin, hukuncin da Allah ya musu shine kawai kisa, ko a yi musu wani hukuncin wanda ba za su sake iya wani amfani a doron ƙasa ba. Abin da Allah ya faɗa kan irin wannan 'yan ta'adda shine ya ce, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Hukuncin su ɗaya daga cikin wannan abubuwan ne, ko a kashe su, ko kuma a rataye su, shi ma dai kisan ne, ko a yanke hannayensu da ƙafafuwansu. In an yanke hannun dama a yanke ƙafan hagu, in an yanke ƙafan hagu a yanke hannun dama, ko kuma a kore su korar da ba su iya sake samun dama su dawo inda kuke ba. Ɗaya daga cikin waɗannan shine hukuncin waɗannan mutane ɗin. Wasu mutane sun zo sun nuna cewa sun musulunta, ba su da lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a je su wato suna shan wato fitsari na raƙuma domin su yi wa kansu jinya. Suka kashe mai kiwon raƙuman, suka sace raƙuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka bi su, aka kamo su, aka cire musu idanu, aka zubar da su a cikin rana. To yanzu irin waɗannan abin da wannan 'yan ta'adda suke yi, ɓarnansu ta fi duk wata ɓarna da ka sani da kake jin labari. Ɓarnansu kawai muna jira ne a samu wato Yajuju su dawo, sai su yi abin da ya fi abin da waɗannan mutane suke yi. Idan Yajuju suka zo, yadda muka ji labarin ɓarnar da za su yi a hadisai, to su ne za mu ce to lallai ga wanda suka fi wannan 'yan bindiga ta'addanci da ɓarna a cikin al'umma. A dai tarihin ƙasarmu nan ba mu taɓa ganin irin wannan ta'addanci ba. Amma ba za a rasa 'yan ta'adda da suka fi su ta'addanci da aka yi a tarihi ba, amma mu dai a nan ƙasa tamu Najeriya ba mu taɓa sanin tarihin 'yan ta'adda wanda suka yi ta'addancin da ya fi na waɗannan mutane ba. To saboda haka wannan mutane jama'a ba su na hukunci Na maganan wai sulhu da su, saboda ba mutane ba ne da za a yi sulhu da su, mutane ne wanda kawai za a tashi a yaƙe su, a ƙarar da su. Wasu kuma za su ce wai zanga-zanga za a tashi a yi ta yi har sai wai gwamnati ta ƙosa. Wace gwamnatin? Irin wannan gwamnatin namu na cikakkun azzalumai su ne za su ji tsoron wata zanga-zangan ka? Zanga-zanga nawa aka yi? Wani mafita ya bayar? Mutanen da ana zanga-zanga za su ce ku ba su, ku ba su wata 2 ko wata 3 za su yi su gama. Babu ruwansu, ba sa tsoron abin kunya, ba sa da wani abin da ke tayar musu da hankali. Wallahi duk ƙarya ne. Duk abin da za a fito a faɗa cewa wai ya tayarwa ne hankali wani shugaba, duk ƙaryan banza ne. Da hankalin ta shi ya tashi da kare tashi, mu ba shi ba ne damuwanmu, saboda muna da matsayarmu akan azzaluman shugabanni. Farko dai ba wanda zai isa ya ce wannan abin ba zalunci ba ne, na ɗaya kenan. Ba wanda zai fito ya ce wannan shugabannin abin da suke yi ba zalunci ba ne, zalunci ne wanda ba zai kwatantu ba. To amma ya ake mu'amalantar zaluncin shugabanni shine abin dubawa a shari'ar Allah. Me Allah ya faɗa, me manzon shi ya faɗa, menene addinin mu ya tanadar mana idan mun gamu da irin wayannan azzaluman shugabanni? Duk za a zo wannan gaba. Amma batun zanga-zanga, wai a fita a yi zanga-zanga wa shugabanni a musu bore, wai shine zai sa su yi maganin tsaro? A to mun manta masu waye suke shugabantar mu kenan in dai muka ce haka za mu yi. Ko kuma wani ya zo ya ce maka ‘yan kudu sun fi mu hankali, sun fi mu kishi, mu arewa mu aka fi kashewa, amma su suka fi damuwa, su so ɗaya ka ɗauka musu mutane, amma sun tada hankalin ƙasa, suna ta zanga-zanga, mu kuma babu ruwanmu, mu kaza, mu kaza, mu kaza. Ya kamata ka tambayi kanka ya kai ɗan uwa, wai addininka da mutanen kudu ɗaya ne? Mutanen kudu sun yarda cewa Allah shi kaɗai ne abun bauta? Sun yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan aikan Allah ne? Suna da wata doka wanda take control ɗinsu, wanda idan mutum ya saba mata yana tsoron ya gamu da Allah ya sa shi a cikin wuta? Suna da wata doka da suke bi suke mata wannan mu'amala? Su ba haka suke ba. To mu kuma muna da wannan duka. Allah shine abin bautar mu, shi yake ba mu umarni da hani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine dan aikan Allah, ya tsara mana yadda za mu rayu, ya ba mu labarin irin wannan abubuwan da za mu gamu da su, kuma ya gaya mana menene za mu yi idan irin haka ta faru da mu. Saboda haka mu muna da abin da ke control ɗinmu, muna da abin da yake nuna mana hanya duk lokacin da muka faɗa cikin fitina. Baya da za a yi kwatanta mu da mutanen kudu, wai duk abin da suka yi ku ce mu ma sai mun yi. Idan mun yi haka kenan mu ba mu da addini, ba mu da mai gaya mana. Mu muna da mai faɗa mana. Allah da manzon shi su ne masu faɗa mana. Muna da abin da sahabbai suka yi bayani da tabi'ai daga cikin littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunmu, wanda shi yake control ɗin rayuwarmu. Saboda haka babu yadda za a yi a zo a ce wai mu fita mu yi zanga-zanga kawai saboda mutanen kudu suna yi, sai mun rama mu nuna cewa mu ma muna kishin ƙasar mu. Ba haka muke nuna kishin ƙasar mu ba. Mu duk abin da za mu yi saba wa addinin mu, wallahi tallahi ba zai taɓa zamantowa abin kirki, abin yabo ba. Saboda haka masu magana cewa wai a tashi a yi zanga-zanga, duk wanda ya ce ma kar a yi zanga-zanga shi ma munafuki ne, to shi kuma baƙin jahili ne wanda bai san addinin shi ba. Duk wanda yake faɗin haka jahili ne wanda bai san addinin shi ba. Kai, kai, waye wannan? Duk wanda yake magana cewa wai sai mun zama irin wato abin da 'yan kudu suka zama, sai mun yadda suka yi, da lalle bai san addinin shi ba, jahili ne, bai san me yake yi ba. Zanga-zanga da fito na fito da shugabanni da musu bore ba addinin mu ba ne da musulunci wannan. Wasu kuma sai su ce in dai mafita ake so, wannan jam'iyyar dole a kawar da ita, a kawar da jam'iyyar APC, a fito a yi zaɓe a kawar da jam'iyyar APC. Wannan ita ce mafita. Mafitan da tun 1990s irin da ake faɗa. Ni da tun da na yi wayo na fara fahimtar yadda lamura suke tafiya a duniya. Kamar misali zaɓen da aka yi 2003, 2007, 2011, 15, 19, 2023. Now we are heading to 2027. Kullum abin da ake faɗa, wannan shugabannin azzalumai ne, sai mun canja tun daga NNPP, a koma PDP, a koma APC, a koma AC, a koma kaza, a koma kaza, a koma kaza. Kullum ana cikin canja jam'iyya. To wallahi tallahi har jam'iyyun siyasa su ƙare, matsalar mu ba ta ƙare ba in dai mun yi imani cewa wai wayannan mutane su za su canja mana wani abubuwa. Har abada ba za mu taɓa samun maganin matsalar mu ba. Idan 'yan ta'adda sun damu mutane irin wayannan, mataki ɗaya ne kawai fa, guda ɗaya tak, shine kaɗai mai ci. In dai ba a musu wa'azi suka ji tsoron Allah suka daina ba, suka tuba da kansu, to yaƙansu za a yi, yaƙi za a yi da su, jihadi za a tayar, a shiga inda suke sai an ga ƙarshensu. Wanda ya mutu a wannan tafiya ya yi shahada. Wannan shine hukuncinsu. Jihadi za a yi, jihadi kala biyu na ƴan uwa musulmai. Akwai jihadu talab, jihadi na faɗaɗa addinin musulunci. Akwai kuma jihadu difa', jihadi na bawa kai kariya daga farmakin masu farmaki, irin dai wa'annan 'yan ta'adda. Yanzu mutanen Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi, Kaduna, duk yankunan da aka addaba ɗin nan, su ne za su haɗu da sarakunansu da masu kuɗinsu da ma wanda zai iya tallafa musu, su tashi su nemi izini inda ake neman izinin mallakan makamai, su mallaka, su ba wa matasansu su shiga su yaƙi wannan 'yan ta'addan. Idan abun ya fi ƙarfinsu, garuruwa maƙwabta na kusa da su su je su taya su har sai sun ƙare. Wannan shine musulmai jarumai wanda suka san addininsu. Amma a kama matanku a musu fyaɗe, a ƙona garuruwanku, a kwashe dukiyanku, a hana ku kasuwa, a hana ku tafiye-tafiye, a hana ku addini, duk abin da kuka sani na walwala a hana ku. Wai kuma ku tsaya a ƙarshe wai mafitanku shine wai ku je ku saɓa wa addininku, shine wai ku yi zanga-zanga. Bayan addininku ya ba ku dama, kun zama matattu masu matattun zuciya. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbata a kanmu cewa duk lokacin da mutane suka daina jihadi, wasu masu bin gindin shanu suka ci gaba da bin gindinsa, masu kasuwancin halal da haram suka kama, kowa ya rungumi duniya, ana tsoron mutuwa, aka aje jihadi, kaskanci zai same mu, kuma ba za a yaye mana shi ba har sai mun koma mun rungumi addinin mu, mun yi wannan abin da muke gudu din. Saboda haka duk wanda zai zo yana bata maka lokaci wai a zo a yi sulhu da su, ƙarya yake wallahi. Ba inda aka ta yi sulhu da irin wannan 'yan ta'adda a shari'ar Allah kan babu. Duk munafikin da ya je karɓo kuɗi yake zuwa yana yi mutane zaƙin baki wai a sulhu da 'yan ta'adda, bai kamata kaza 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 ba, ko kuma a daina kashe su, 'yan uwansu ne. Duk wanda ya ci ɗan da 'yan uwan shi ne da Allah, kuma ya duka ku kora shi ya koma jeji, ya je ya ci gaba da zama da su, ya ci gaba da rayuwa da su a can, tunda 'yan uwan shi ne. Dan ta'adda bai da ɗan uwa, bai da kabila, bai da addini. Duk ɗan ta'adda kawai in ya fito maganin shi ake a yaƙe shi, ya koma can lahira, a rabu da mugun iri. Wasu kuma sun ɗauki ta'addanci na sun maka shi akan wata ƙabila guda ɗaya saboda ɓatanci da tozartawa da muzantawa, wanda dama tuntuni akwai wannan wato manufa ta ɓatanci ga ƙabilan Fulani duk inda suke, wanda tun da jimawa mun ji dama Amerika ta sa wai ƙungiyan Miyetti Allah ko menene menene, wace ƙungiya dai na Fulani ne, na manta yadda abin yake, an sa cikin jerin 'yan ta'adda a duniya. To wasu kuma sun dage dama sai sun yi ɓatanci ga Fulani. Mutum yana nan yana yawo da dabbobin shi a daji a kudancin ƙasar nan ma, inda ake zaune lafiya a dajukan, ba abin da ake yi, kaga an bi su ana kama su ana cewa 'yan ta'adda ne. Kuma yan je an kama 'yan ta'addan asalin wanda suka yi ta'addanci ta tabbata kama su red handed, sai ka samu ba Fulanin ba ne. To duk wannan abubuwan sai an ajiye su, a daina jifan ƙabilu da ta'addanci, a daina jingina wani addini guda ta'addanci. Duk wanda aka kama a bincike shi, a ce wane ɗan wane ɗan ƙabila kaza da wane ɗan wane ɗan ƙabila kaza, wallahi sai ka samu galibin ƙabilun a cikin 'yan ta'addan. Amma a ce wai duk inda aka yi ta'addanci Fulani ne, ko a ce duk inda aka yi ta'addanci Musulmi ne, wannan ƙarshen zalunci kenan. Bayan ana kama kafiran, ana kama duk wani ƙabila da ka sani a cikin ta'addanci, to kuma zalunci ne a ɗauki nan ma ta'addanci shi kuma a jingina shi ga wasu mutane. Saboda haka jama'a, mafitan ku na cikin addinin ku. Addinin ku ya ba ku dama ku ba wa kanku kariya. Ba addini ba inda aka ce maka wai ka zauna ka zama kaman jaki, a zo a yi ta cin zarafinka, a kashe ka, A zubar da jininka, a ƙona dukiyarka, a sace ta, a tada garinka, a yi wa matanka fyaɗe. Eh, kana zaune kana zura ido kana jira wai wani ya zo ya kare ka? Kana jiran wani ya zo ya kare ka? Wannan mutuwan zuciya ne. Wallahi tallahi musulmi bai kamata ya zama haka ba, bai kamata musulmi ya lalace ya zama haka ba. Kana da Qur'ani a hannunka, ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke cike da hikima, suke ɗora mutane a hanyar ya kamata. Yanzu musulunci zai karantar da mu wata karantarwa da za ta bar mu kara zube. Ana irin mana wannan muguwar cutarwa, a ce addinin mu bai mana mafita ba. Babu abin da addinin mu bai koya mana ba. Allahumma illa kawai jagororinmu su ne za su zamanto sun ba da ƙofa, wato wannan lamari ya ƙi tafiya. Amma sarakunanmu da masu kuɗi da manyan malamai, idan da za su zauna, masu kuɗi su ba da kuɗi, wani wannan harkan mutum ɗaya zai iya ba da miliyan 500 ko biliyan 1 ya ce a yi maganin 'yan ta'adda. Muna da 'yan kasuwa manya-manya a arewacin Najeriya, mutum biyar za su iya sponsoring duk wani abin da za a yi. Sayyidina Usman shi ɗaya yake sponsoring yaƙi ba. Sayyidina Usman shi ɗaya yake sponsoring yaƙi. A yanzu masu kuɗin mu na arewacin Najeriya aka samu mutum uku ko huɗu ko biyar ba za su yi sponsoring wato tare da makamai da kula da matasan da za su fita jihadi da kula da iyalansu da komai ɗinsu har a ƙarar da 'yan ta'adda a je a dawo ba. Ba fa gwamnati za a je a yaƙa ba fa, balle a ce an saɓa wa addinin Allah. Ba jami'an tsaron mu za mu yaƙa ba, a'a, 'yan ta'addan nan za mu je mu yaƙa mu samu zaman lafiya a yankunan mu. Saboda haka kar wani zai ɓata ma lokaci ya ce wani sulhu da 'yan ta'adda, ko ya ce maka wani zanga-zanga, ko ya ce maka zaɓen jam'iyya kaza. Duk wannan shirmin banza ne, shiririta, ɓata lokaci ne. A fita a yi jihadi, a yi yaƙi, wanda ya mutu ya yi shahada. Saboda haka yankunan da wani abin ya addaba, akwai sarkin Argungu ne ko menene na Argungu ya fito ya wata magana, na ga maganan, wallahi tallahi wannan kuma ita ce mafita. Ya ce kowane sarki ya tanadi makami ya kare yankinsa, ya kare jama'arsa. Kuma wannan shine abin da ya kamata dama. Wallahi idan 'yan ta'addan da sun san kuna da makamai, ba za ma su tinkare ku ba dama su ma, balle ma su ɗauke ku su muku walakanci. Ana dukan mutum malam kamar dabba, wala ko dabba ake wa abin da ake wa wanda aka kama. Wallahi tallahi ya isa cutarwa, idan ka gani ya ishe ka, ya hana ka bacci. Amma sai ga wani wawa ya zauna a masallaci, wai shi malami, wala cewa wai bai kamata a kashe 'yan ta'adda ba, sulhu ya kamata a yi. Mutumin banza, fasike, shaidani, azzalumi, azzalumi. Eh, in ba zalunci ba, kana zaune a masallaci kana cewa wai sulhu za a yi da wayannan mutanen, za a yi sulhu da su, wannan mutanen za a yi sulhu da su, saboda ku dai kawai wai ba kwa so wai a yi maganan yaƙi a addinin ku. Eh, wallahi tallahi duk inda addinin mu ya ce a yi yaƙi, in dai addinin mu ya ce a yi yaƙi abu, bai kamata mu ji kunyan wani ya sani ba. Wace ƙasa ce ba ta yaƙi? Wai yanzu Amurka ba yaƙi suke ba ne da ake tsoron su? Ba yaƙi suke da Iran ba akan abun duniya ma? Eh, ba yaƙi suke da Iran ba saboda su samu su ƙara wa ƙasarsu tattalin arziki? To sai mu da za mu kare mutuncinmu, mu kare addininmu, mu kare yankinmu, shine wai ake tsoron a cewa a cikin addininmu akwai yaƙi, ake jin kunyan a faɗa. Ta'addanci za mu yi, ko zaluntan wani za mu yi, ko taɓa dukiyan wani za mu yi, ko zubar da mutuncin wani za mu je mu yi? Eh, bai kamata addinin ka zo kana kunyan bayyana abin da ya bayyana ba. Babu addini ba ba a yaƙi a cikinsa, babu al'umman da kuma ba sa yaƙi. Ba a taɓa yin wani annabin da ya zo bai yaƙi ba, ko kuma ya nuna ya ce addinin shi babu yaƙi. Yaƙi nawa aka yi ba da labarinsu? Akwai annabawan da ma a hanyar zuwa yaƙin mutanen su suka yi taurin kai, a hanyar yaƙin suka mutu. Saboda haka a daina mana wasa da hankali, ana ɓata mana lokaci. Duk wanda gaji yana maganar zanga-zanga babban jaki ne. In kana neman jaki na gidan gaba, to ka samu wanda zai ce maka wai a zo a yi zanga-zanga shine mafita. Babu mafita a cikin abin da addinin ka ya hana ka. Ko ka ce za ka yi tawaye ga shugabanni, za ka musu bore, ka yi fito na fitar da su. Duk wannan aikin jakura ne marasa fahimta a addini, wanda ba san addinin su ba. To saboda haka wannan jihadi, wannan yaƙi shi kaɗai na mafitan ku. A koma ga Allah, a roƙe shi sa'a, a yi shiri, a yi tanadi. Akwai a koma raɗa hannu ana ta surutun banza da wofi ba. Kuma wannan shugabanni su ne, ina ce shugabanni kuma ina nufin sarakuna da malamai da masu kuɗi, su nake magana, ba wannan shugabannin da ake jira na 'yan demokuraɗiyya ɗin nan, gwamnoninmu da waye, ba abin da za su yi, da za su yi da sun yi, sai da komai a hannunsu yake.
Yanzu dai sojojinmu na Najeriya, a ce wai akwai abin da ya fi ƙarfin su, malam. Yadda suke jarumai ɗin nan, jajirtattu, su samu dama su kasa. To kaga mu ba gwamnati ba ne. Yawa al'umman musulmi suka tashi za su ba wa kansu kariya, to ba sa jiran umarnin wani gwamna ko wani shugaban sojoji. Dama kai tsaye kawai za su je su yi abinsu, sai ka ƙasa ta zauna lafiya. Kuma kun ga ta'addancin nan, sojojin ba su tsira ba, 'yan sandan ba su tsira ba, wato su magaran kansu wasu daga cikin 'yan siyasan ba su tsira ba. Sadaka duk wanda ya zamanto abin, wato suna da iko da masaniyarsu ake wannan abin, ba abin da ke tsakaninmu da su kawai sai shine Allah ya saka mana in mun je lahira, shikenan. Ba zagi, ba cin mutunci, ba fito na fito, ba bore, ba wani ne ko wance ne. Duk wanda yake ciki Allah ya san shi. Amma mu da iya imanin mu kai wannan abin zalunci ne, kuma Allah shi zai mana sakamako akan wannan abin a gobe kiyama, kamar yadda manzo Allah ya ga mana, ce mana: "Isbiru hatta talqawni alal haud." Duk abin da suka mana, mu yi haƙuri har sai mun gama da shi a can. To mun yi haƙuri, za mu je mun gaba da kai ya Rasulullah, za mu je a mana sakamako da shugabanninmu a can. Amma mafitan da aka ba mu kuma na mu yaƙi 'yan ta'adda, ba kanmu kariya, bai kamata mu yi watsi da wannan dama ba, mu tsaya muna ɓata lokaci muna bin hanyoyin da ba su kulle mana ba. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen fitintinu, ya mana maganin masu cutar da mu, ya kawo mana ƙarshen su. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.